'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin tattaunawa akan wannan yaro wanda mahaifiyarsa ta yi tsarin iyali, sai gashi kuma ya zo mata ɗauke da wata wasiƙa domin ya zama jan kunne da darasi a gare ta da sauran mutane waɗanda suke da tunani irin wannan, suna ganin kamar za su yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala wayo. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wani zamani wanda mutane suke ganin cewa kamar wayansu shine zai ba su arziki. Suna ganin cewa rashin wayo da rashin dabara shine zai sa su rasa arziki na duniya. Yana ɗaya daga cikin dabarun da mutane suke na neman arziki shine taƙaice iyali. A cewarsu idan mutum ya tara iyali da yawa, kamar yadda Yahudu da Nasara suke hure musu kunnuwa, in har ka tara iyalai da yawa to za ka haɗu da talauci a rayuwarka. Ba sa duba cewa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa arzikin nan nasa ne, shi ke azurtawa ba wani ba. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kada ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci, mu ne masu azurta su da ku kanku. Kaga kenan yanda aka hana wani ya haifa ya kashe, to kuma ma dai ba abu ba ne mai kyau ka ce za ka taƙaicewa kanka 'ya'ya don gudun kada 'ya'yan su taru wai talauci ya baibaye ka. To wannan wata mata ce mai kimanin shekaru 43, ta haifi 'ya'ya biyu a baya, tana so a dakatar mata da haihuwa saboda ba ta so ta ƙara wata haihuwar bayan wannan, sai ta je ta samu likita aka yi mata aiki. Kamar da kuke gani a wannan hoton, ga wani hannu can yana taɓa. To wancan hannun, hannun likitan da ta gabatar da wancan aiki na ƙayyade iyali ga wannan mata ne. Ta yi amfani da na'ura wacce ake amfani da ita a zamanance domin toshe ƙofofin mahaifa ta yadda ƙwayoyin maniyyi ba za su shiga ba don gudun kada a sami ciki. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, wannan zanen mahaifa ne, ba ƙwayar ido ba ce, duk da ya yi kama da zanen ƙwayar ido. Amma in ka duba daga can ƙasa daga gefe ɓangaren ka na ainihin wato ko a ɓangaren ka na dama, za ka ga wani abu kamar matsatsaku gashi can, to wannan ƙwayar maniyyi ne yayin da yake tunkarar mahaifa domin ya shiga cikin wannan mahaifa. To wannan na'urar da kuke gani da ita ake amfani a cikin mahaifa a toshe wannan ƙofa ta yadda cikin kwata-kwata ba zai shiga ba. To sai dai wannan baiwar Allah ta je an mata wannan aiki, an dai kashe kuɗi domin ganin an dakatar da haihuwarta, amma kuma Ubangiji sai ya nuna mata aya, sai wannan yaro ya zo mata ɗauke da wasiƙa. Wace irin wasiƙa ce? Wasiƙar shi ne wannan na'ura da ta sa aka sanya a cikin mahaifarta, sai ga shi yaron ya zo da ita riƙe a hannunsa. Akwai mamaki sosai da sosai a lamarin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wato irin wannan abin za ku riƙa jin sa kamar almara. Wani ma zai zaci ƙarya ne ko ƙagaggen labari, sai dai gashi ya faru, wannan tabbataccen abu ne ya faru a Misira, kuma gashi nan yana ta yawo a yanzu a duniya ana ta tattaunawa a kai. Ita kanta likitar da ta gudanar da wannan aiki ta shiga halin kiɗimewa sosai, ta ce bata taɓa ganin abin mamaki irin wannan ba. Ta yi bincike sosai akan yaron ko za a same shi ya kamu da wata cuta, duba da cewa wannan abin an sanya shi a wani guri daban, amma kuma gashi ya zo riƙe da abin a hannunsa. Amma kuma an samu yaron lafiyarsa lau, babu wata larura da take damunsa. A taƙaice dai wannan na'ura bata cutar da wannan yaro da komai ba, haka lamarin Allah yake, kuma wannan ya ishi wa'azi ga sauran mutane da suke tunanin za su yi wa Allah wayo su hana yin abin da Allah ya kaddara. Haihuwa ni'ima ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam, bai kamata a ce ɗan adam yana gujewa ni'imar da Allah ya masa ba. Shin ba sa dubawa su ga akwai wasu dubban mutane da Allah bai ba su haihuwa ba? Akwai waɗanda suke ta zuwa ɗakin Ka'aba suna ta yin aikin hajji shekara bayan shekara, kawai suna ta roƙon Allah don Allah ya ba su ɗa. Kai in taƙaice muku, akwai waɗanda da za a ce su ba da dukkan abin da suka mallaka na dukiya don su samu haihuwa, babu shakka da sun ba da domin su samu ɗan da zai gaje su a wannan duniya. Amma abin takaici, shaiɗan da huɗubar Yahudu sun yi tasiri akan wasu daga cikin mutane, sun wayi gari suna gujewa wannan haihuwa. Wani babban abin mamaki da ya taɓa faruwa a ƙasar Sudan, kamar yadda babban malami Sheikh Muhammad Atiyatu Salim, Allah ya ji kansa ya masa rahama, malami ne da yake karantarwa a haramin Madina, ya ba da wani labari a sharhin da yake wa littafin Bulughul Maram, cewa wani mutum wanda ganau ne ba jiyau ba ne ya ba shi labari cewa wata mata a ƙasar Sudan. Sudan wannan da muka sani, wannan mata tana da 'ya'ya mata guda biyu, ba ta so ta ƙara haihuwa bayan su. A ganinta 'ya'ya biyun kaɗai sun ishe ta ta gudanar da rayuwarta, ba ta buƙatar wasu 'ya'yan.
Sai ta je ta samu likita, suka tsadance akan zai juyar mata da mahaifa kada ta sake haihuwa. Likitan ya mata nasiha akan ta kiyaye yin wannan aikin, yana da hatsari, amma ta nuna cewa ita ta fi so a yi, a inda ta lale kuɗaɗe masu yawan gaske ta bada. Wani abu na ban mamaki da ya faru a lokacin shine, a ranar da aka gudanar da wannan aiki, wannan mata an gama komai, likita ya sallamo ta, an tuni an juyar mata da mahaifa. Tana dawowa gida sai ta tarar da waɗannan 'ya'yan nata guda biyu mata duk sun mutu, tare da cewa yara sun tasa har sun fara kaiwa matakin 'yan mata. Garin yaya aka yi haka? Bayan tafiyarta wajen likita a wannan rana, waɗannan yara sun ji yunwa. Babbar cikinsu ta ce, bari in tashi in dafa mana shayi. Tana cikin dafa wannan shayi ne sai ga maciji ya kawo kai. Da ta ga macijin sai ta ɗauki wani takalmi mai nauyi haka sai ta jefa macijin da shi. Tana jifan macijin da shi, ashe macijin nan ya riga ya yi tsartuwa a inda take bata sani ba. Wannan tsartuwa da ya yi sai ya zuba dafinsa a cikin ruwan shayin da take dafawa. Haka ce ta faru, suka sha wannan shayi ba tare da sun san cewa maciji ya zuba dafinsa a ciki ba. Take a nan suka fara murƙususu, kafin ka ce me wannan sun ce gagarin kuna. Dawowarta gida kenan ta riski 'ya'yan nata guda biyu gaba ɗaya male-male, kowace kumfa na fita ta bakinta, alamar cewa sun mutu ne ta hanyar cin guba a cikin abinci. To nan fa wannan mata ta ruɗe, ta rasa inda za ta sa kanta, amma kuma ina, ihu ne bayan hari. Kaga tawa kanta biyu babu, babu 'ya'yan nata guda biyu da ta samu, sannan gashi an riga an juyar mata da mahaifa, ba za ta ƙara haihuwa ba har abada. To dan Allah menene ya zafi haka? Me zai hana mutane su riƙa tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, suna yarda da ƙaddarar da Allah ya ƙaddara musu? ‘Ya'yan nan ni'ima ne, mutumin da ya rasa ‘ya'ya fa ko me ya mallaka wallahi baya cikin kwanciyar hankali. Idan kana jin tsoron talauci ne kamar yadda suke faɗi, shin dubban mutane nawa ne talakawa ne suna da yawan ‘ya'ya kuma sun rayu, ‘ya'yan ma sun rayu ba tare da sun shiga halin ƙaƙanikayi ba, tare da babu wanda zai taɓa kiransu ya ce su wane masu kuɗi ne. Mutum nawa ne waɗanda suke ba su da ɗa ko ɗaya, amma kuma sai an ba su abin da za su sanya a bakinsu domin su rayu? Kar ku manta cewa akwai mutane da yawa waɗanda arzikin fa haihuwa suke ci. Akwai mutumin da Allah bai ƙaddara masa arziki wato kuɗi ba, amma kuma Allah ya azurta shi da arziki na ‘ya'ya. Yau da gobe Allah subhanahu wata'ala zai azurta shi ta dalilin arzikin da yawa ‘ya'yansa. Sannan ma idan mutum ya yi tunani, ai a idon mutane ma ba ka da ƙima idan ba ka da ‘ya'ya. To don haka baya ɗaya daga cikin hikima mutum Allah ya masa ni'ima ya ɓarar da ni'imar ta hanyar zuwa wajen likita a dakatar da wannan haihuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana muhimmancin zuriya ta hanyar goranta mana akan ‘ya'ya da ya bamu. Allah ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ubangiji shine yake bawa wanda ya so ‘ya'ya mata zalla, yake bawa kuma wanda ya so ‘ya'ya maza zalla, ko kuma ya cakuɗawa mutum musu ‘ya'ya maza da mata gaba ɗaya, kuma Allah yana sanya wanda ya so ya zama bakarare. Dubi yadda Allah ya maida bakarare a ƙarshe, dubi yadda ya fara gabatar da wanda aka bawa ‘ya'ya maza, sannan mata, sannan wanda aka cakuɗawa. An ambaci wanda aka cakuɗawa domin shine ausat, kuma khairul umuri ausatuha. Mafi girman ni'ima a cikin waɗannan shine wanda aka bashi ‘ya'ya maza da mata. Shi yasa aka sanya shi a tsakiya, aka ce ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur, sai ce awu wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Allah yana sanya wanda ya so ya zamanto me? Ya zamanto ainihin bakarare. To saboda haka Allah ya maka ni'ima, Ubangiji subhanahu wata'ala bai yi ka bakarare ba. Dan me zaka je ka mayar da kanka bakararen ƙarfi da yaji, alhalin baka san waye gawar fari tsakanin ka da ƴaƴayenka da ka haifa ba da waɗanda za su zo nan gaba? Domin da yawa mutane suna zaton cewa ‘ya'yan da suka haifa masu manyan shekaru su ne waɗanda za su ci gajiyarsu, amma ba su sani ba ta yiwu waɗannan ɗin ba za su yi tsawon kwana ba. Akwai wasu ‘ya'ya da ba a haifa ba za su zo nan gaba, waɗannan ɗin su ne za su yi tsawon kwana tare da su, kuma su ne za su ci gajiyarsu. Yo ai in ma ba rayuwa akwai mutuwa, shin wanne ne kasan zai zama nagari a cikin ‘ya'yan naka wanda zai riƙa maka addu'a bayan mutuwa? Sannan a cikinsu wanne ne kasan za ka riga mutuwa wanda zai riƙa maka addu'a? Baka sani ba. Kaga kenan dukkan wasu ‘yan dabaru irin waɗannan ba su dace da ɗan adam musulmi ba. Sai dai mu sani malamai suna cewa akwai yanayi da zai sa a yi tsarin iyali. Yanayin shine matsalar lafiya.
Idan matar tana samun matsala wajen haihuwa, kamar sai an mata tiyata ko tana kwanika, to wannan malamai sun ce bisa larura ana iya yin tsarin iyali. In ban da wannan dalilan, babu wasu dalilai da za su taɓa halatta wa mutum ya tsarin iyali. Allahumma illa akwai malaman da suke cewa akwai wani yanayi na yaƙi ko wasu fitintunu, jin tsoron abin da zai faru a daidai wannan lokaci, wasu suke ganin kamar ana cikin wutar yaƙi ba zaman lafiya. A ɗan wannan taƙin suke ganin a iya taƙaitawa, wallahu a'lamu bisawab. Ala ayyi halin, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu zuriya ta gari. Allah ka ƙaro mana ‘'ya'ya masu albarka, ka raba mu da ribatar shaiɗan. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.